أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ƴan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Taken huɗubar mu ta yau shine rayuwa baki ɗayanta jarabawa ce. Wannan take kuma an samo shi ne daga Alkur'ani mai girma, inda Allah ke cewa: "Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur." Allah madaukakin sarki ya ce, bayan ya yaba kansa da shi ne da mulki, kuma shi ke da iko akan komai da komai da kowa, ya ce ya halicce ku ne, ya halicce mu, wanda ya halicce mu, kuma ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarraba ku. Jarraba ya ga waye zai ci wannan jarrabawa, waye zai yi ƙoƙari ya ci wannan jarrabawa ta hanyoyin da shari'a ta zayyana, ta ayyuka masu kyau. Don haka rayuwa gaba ɗayanta jarrabawa ce. Tun daga haihuwar mutum har mutuwarsa yana cikin jarrabawa. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar haka, ba sa gane haka. Amma duk rayuwa jarrabawa ce. Kuma kowa ana jarraba shi ne gwargwadon ingancinsa, gwargwadon ɗa'arsa. Amma dai kowa ana jarraba shi, yana cikin jarrabawa, kowa da kowa, da talaka, da mai kuɗi, ko kuma mu ce da faƙiri, da mawadaci, da sarki, da talaka, da shugabanni, da waɗanda ake shugabanta, dukkansu ana jarraba su ta hanyoyin da Allah ya ga dama. Saboda haka rayuwa gaba ɗaya ta jarrabawa ce. A samun abin duniya, komin abin da ka samu a duniya nan za a jarrabe ka da jarrabawa ce gare ka. In dukiya ka samu, jarrabawa ce a gare ka. A ga ya za ka yi da ita. Shin za ka yi bi da ita ta hanyar da Allah zai dace da abin da Allah yake so, ko kuma za ka yi amfani da ita ta inda ba wace. Haka idan aka sa maka jarabawa ta talauci, za a ga shin wannan talaucin naka zai sa ka ka bijire, ka bi abin da ba daidai ba, don ka samu abin da za ka rayu, ko kuma don ka samu abin da kake buƙata na dukiya. Ita ma jarabawa ce. In an baka lafiya, kana ji da lafiya da ƙarfi, to za a ga shin wannan lafiyar da kake da ita, ya za ka yi amfani da ita? Za ka yi amfani da ita ne wajen ɗa'a ga Allah, ko kuma za ka yi amfani da ita ne wajen saɓa wa Allah? Haka ne idan an baka ƙarfi, kana da ƙarfi ko na mulki ko na jiki, za a ga shin wannan ƙarfi ko na mulki ko na jiki, ya za ka yi amfani da shi ne? Za ka yi amfani da shi ne wajen ɗa'a wa Allah, ƙarfafa addinin musulunci, ko kuma za ka yi amfani da shi ne wajen Zalunci da tozarta addinin musulunci, duk wannan jarrabawa ce. Da masu dukiya da matalauta da sarakuna da talakawa, an baka sarauta, kana sarki, to za ga wannan sarautar da aka baka za ka amfani da ita. Za ka amfani da ita ne wajen cin mutuncin talakawanka ko danne su, ko kuma ka amfani da ita ne wajen yi musu adalci da tausaya musu. Duk wannan sai an tambaye ka. Domin duk abin da mutum ya aikata a duniyan nan a rayuwarsa sai an tambaye shi. Ran lahira sai ya tsaya gaban Allah ya bayani, ana rubutawa. Komai kai ana rubutawa. Sai an tutse kowa a gaban Allah ya amsa abubuwan da ya yi, za a tambaye shi. Wasu an jarrabe su ta hanyar dukiyarsu, suna ganin dukiya ta samu sai suna ji da ƙarfi, suna jin za su iya komai. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Shi mutum ya ga yayi dukiya sai shi kenan sai ya riƙa ɗagawa. To ɗagawa nan tana faruwa ga duk wani abin da ya samu na ƙarfi ko na dukiya ko ƙarfi na mulki ko ƙarfi na sarauta, duk ta sa mutum ya zama ya ɗagawa. Bauɗewa ɗa'a ga Allah. Saboda haka Allah na jarraba mutane, duk rayuwar mutane jarrabawa ce. Amma musulmi shi ke fahimtar haka. Musulmi wanda ya san meye addinin musulunci, wanda ya san yaya addini ya ginu tun farkon zuwansa har zuwa rana mai kamar ta yau, ya addini ya ginu, zai ga cewa duka addini duka gaba ɗaya jarrabawa ce. Annabawa an jarraba su. Su suka fi kowa ma shan wahalan jarrabawa, annabawa. Kamar da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar cewa mafi tsananin waɗanda ake jarrabawa su ne annabawa. Jarrabawa su ta fita komai kowa tsanani. Wasu annabawan an cutar da su ta hanyar duka ko ta hanyar kora, wasu ma yi ƙoƙari a jefa su a wuta, wasu an yi ƙoƙari a kashe su, wasu ma an kashe su. Duk bisa wannan mai bisa addini, don ɗaukar kalmar Allah an kashe su. Saboda haka waɗanda suka fi kowa ɗa'a, za ga jarabawa su ta fi ta kowa zafi. Saboda me? Saboda a cika ladansu. Gwargwadon darajarka a wajen Allah, gwargwadon jarabawa ka za a yi maka. Wani suna ɗaukan jarabawa kan wani abu ne na ci baya, a'a. Ga musulmi jarabawa ci gaba ne, amma fa sai in yayi haƙuri. Wa in tasbiru wa tattaqu, sai da wannan. Sai ka yi haƙuri. Domin jarrabawa tana da zafi, wasu daga cikin jarrabawa suna da zafi. Domin akwai cutarwa, za a iya cutarwa ta dukiyar mutum, za a iya cutar da shi ta iyalinsa, za a iya cutar da shi ta rayuwarsa gaba ɗaya. Zai zama ma barazana ma ga rayuwarsa ma duka. Zai iya ma ɗaukar rayuwarsa. Mutane da yawa sun mutu akan wannan, kuma don su cika ladansu ne, ba wai saboda Allah baya son su ba ne. Da yawa daga cikin waɗanda ma aka fi jarraba su, su Allah ya fi so, kamar annabawa, su Allah ya fi so. Amma ga shi yana jarraba su, har kashe su wasu ke yi, an kashe su. Banu Isra'ila kawai sun kashe annabawa sama da 40 a cikin Banu Isra'ila. Saboda haka jama'a, jarrabawa, rayuwar nan gaba ɗaya jarrabawa ce. Kuma mu ma jarrabawa ne ga junanmu. Tsakaninmu jarrabawa ce, alaƙarmu da junanmu jarrabawa ce.
Alaƙanmu da malamanmu, alaƙanmu da ‘yan uwanmu, alaƙanmu da iyalinmu, alaƙanmu da abokanmu, duka jarrabawa ce. A ga ya za mu yi tafiyar da su, za mu tafiyar da waɗannan alaƙoƙin bisa shari'a, bisa yadda Allah yake so, bisa abin da zai yarda da Allah, kuma za mu tafiyar da su bisa son zuciya. Duk wannan jarrabawa ce. Akwai wata jarrabawan da takan faru musamman tsakanin annabawa da mabiya, ko malamai da ɗalibansu ko mabiyansu, wadda da yawa daga cikin mutane ba su fahimci cewa wani matsayi ne mai haɗari ba gare su, da yawa daga su ba su fahimta ba. A yanzu aka samu, tun da mu fara kan annabawa, sai annabi zai zo ya yi ta kiran mutane zuwa ga bin Allah, zuwa kaɗaita Allah da bauta, ya yi ta yi, ya yi ta yi shekara da shekaru. Mutane ba su saurare shi ba, ba su bi shi ba, sai ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan ne za su fahimci abin da yake yi, su yi muwafaka su bi shi, amma da yawa ba sa bin shi. Kaga me ya faru? Annabin nan ya zama jarrabawa gare su saboda ƙin binsa. Ya zama jarrabawa gare su, ba su ci jarrabawa. Domin akwai annabawan da suka zo, wasu sun samu mutane ‘yan kwashar, don duk yawancin mutane suka bi annaba ƙananan mutane kaɗan, kaɗan daga cikin al'umma. Duk wani annabin da ya zo za ka samu a cikin al'umma na waɗanda suka bi shi ‘yan kwashar ne, in ka kwatanta su da sauran waɗanda ba su bi shi ba. Waɗanda suka bi shi sun ci jarrabawar aiko shi da aka yi. Waɗanda ba su bi shi ba sun faɗi. Kaga zama jarrabawa. Ba su ci jarrabawa. Wani annabin da ya zo mutane biyu kacal suka bi shi, mutane biyu fa duk duniya a cikin wanda aka aiko shi, duniyar da aka aiko shi a cikinta, ba wanda ya bi shi sai mutane biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa lahira, nuna masa ga wani annabi ne zai zo zai tafi aljanna da shi da mabiyansa, mabiya guda biyu rak a bayansa. Duk sauran mutane ba su bi shi ba, da matansa, da ‘ya'yansa, da ‘yan uwansa, da duk su bi shi ba. Kai ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani annabi ma zai zo. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi uslubi mai kyau ɗin. Duk an ƙi bin shi, an ƙi yarda da shi. Saboda me? Allah bai musu muwafaka ba, ba su ci jarraba ba, duk suka ƙi. Amma shi me zai hana shi tafiya aljanna ne? A'a, ya zo ya yi wa'azinsa, ya yi kira zuwa ga addini, zuwa ga musulunci, ya yi kira zuwa kaɗaita Allah da bauta, ya yi, ya yi, ya yi shekara shekaru na yi. An ƙi sauraro. Aikinsa ya cika tare ma abin da aka wa ma alar rasul illa al balagh. Ya cika ta wannan saƙon da aka bashi, ya isar. Kuma wannan ya samu cikakken ladarsa ta manzanci. Saboda haka shi kadai zai tafi aljanna cikin mutane. Sauran duka wuta su tafi. To hakan nan malamai sukan zama jarrabawa ga mutane da yawa. Sukan zama jarrabawa ga sarakuna, sukan zama jarrabawa ga shugabanni, sukan zama jarrabawa ga masu dukiya, attajirai, sukan zama jarrabawa ga waɗansu daga cikin talakawa, sukan zama jarrabawa ga waɗansu malamai masu karantarwa irinsa. Sukan zama jarrabawa, yakan zama jarrabawa gare su. Yakan zama jarrabawa gare su. Ya zo da gaskiya, alal misali, ya zo da gaskiya, ya faɗi gaskiya. Wani in shi shugaba ne, sai ga fi ƙarfin ya karɓi wannan gaskiyar. Zai karɓe ta ba. Saboda me? Saboda girman kai. Domin shi ita sarauta ko mulki yakan sa mutum girman kai. Sai ki karɓa. Kaga ma ya zama jarraba gare shi, ya faɗi. Bai ci ba. Ko wani mai kuɗi yana ganin shi waya wannan zai zo ya ce zai faɗa masa ga abin da yake daidai yayi. Shi waye, me yake da shi? Me yake da shi da zai faɗa masa abu daidai yayi?
Shikenan sakamakon wannan shi ma girman kansa da ɗagawarsa, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, shikenan sai ya ƙi bin, saboda shi yana ganin yana da abun da ba bukatan komai game da wannan malami ko game da wannan mai karanta, ba bukatan wani abu a wurinsa, sai ya ƙi bi. Shugaba kuma shi yana ganin yana da ƙarfi, komai a hannunsa, zai iya juya abu da ya ga dama, sai shi ma ya ƙi bi. Ya faɗi a jarabawa, sun faɗi. Wasu talakawa kuma suna ganin gaskiya, amma saboda ko ƙungiyanci ko ta'assubanci na mazhaba ko wasu daga cikin hanyoyi da ya ɓata, ya ga gaskiyar, ya santa, amma ba zai bi ta ba, saboda yana ganin ya bi ta, to ya zai yi da shehunan na nasa da yake ganin da su ba wanda ba sa kuskure. Yana da shehunai waɗanda yake bin su, duk abin da suka faɗa yana yi, kuma ya ɗauke su tsarkakakkun mutane ne, ba sa kuskure, duk abin da suka faɗa suna ganin daidai. To ko da daga baya ya zo ya gane abin da suke faɗa ba daidai, yana sai ya masa nauyi, ya ce ya zai bar abin da waɗannan mutane manya-manyan mutane, shehunai manya-manyan waliyai suke yi, yanzu na bari. Yana ganin ci baya ne gare shi, ko kuma yana ganin idan ya haka ya kaskanta su, ya kaskanta lamarinsu. A ce wani kamar wane da wane bai san wannan gaskiyar ba, bai bi ta ba, sai wannan ne zai zo ya sani ya bi, bai yadda ba. Kuma iyayensa ya tashi, iyayensa dama haka suka tashi, sun tashe shi da wannan a cikin wannan irin rayuwa wadda ba ta da hujja a addinance. Wani ya zo yana faɗa masa abin da yake nan ba daidai ba ne, yana ka faɗa masa, yana kawo masa hujjoji, Ƙur'ani da hadisi, sai har ya gane cewa ba daidai ba ne. Amma me yasa ba zai bi ba? Saboda haka iyayensa suka tashe shi, suna ganin idan ya bi, to ya iyayensa kenan suna kan ɓata kenan, iyayensa kenan suna kan, za su fi wuta kenan. Ba kwa jin ma shehunan yanzu abin da suke ruɗan mabiyansu da shi kenan. An ce maka abin da kake nan ba daidai ba ne, babanka fa aka yi mutu fa, iyayenka fa akan suka mutu, kana yi iyayenka kenan suna wuta. Amma duk a cikin waɗanda suke kira zuwa ga addinin musulunci ko suna manzon sallallahu alaihi wasallam, sun taɓa maganar cewa iyayen wanda ya bi su, sun ba taɓa maganar cewa mai akan mai iyayenka suka rasu. Ba sa ma tambayin kowa ga wannan, ba sa tambayin wannan. Kuma wannan ma sun riga sun lamarin suna wajen Allah, lamarin suna wajen Allah. Ka tashi ka cewa saboda ko mutane nawa su yanzu sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam, iyayen su din yawancin su ba kafirai ba ne. Shikenan sai saboda kawai suna girmama iyayensu sai su bin addinin musulunci saboda su girmama iyayensu. Ha, ba haka. To amma mutane da yawa saboda iyayensu suna kan wani abu kuma akan haka ke kai suka dawo kan gaskiya, sun walakanta iyayensu, sun ɗauki iyayensu ba san komai ba, sun ɗauki iyayensu sun tura su wuta. Alhali ba haka ba ne. Iyayensu sun rasu, kowa da aikinsa, Allah kuma ya san abin da kowa ya yi. In sun yi alheri, lahum ma kasabu wa lakum ma kasabtum. Ba ruwa. Kowa na da nashi. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka wasu sai su ƙi bi saboda iyayensu sun tashe su akan haka. Wasu kuma sun ƙi bi saboda shehunan sun tashe su akan haka. Wasu kuma sukan ƙi bin gaskiya saboda ƙungiyarsu ba ta kai, ba ta wannan tafiyar. Ko da daidai ne, sun sani daidai ne, gashi na da tafai, gashi a Qur'ani, gashi a hadisi, ga maganar magabata, duk an yi, amma duk in dai har ƙungiyarsu ba ta yarda da wani abu ba su yi ba. Haka malami ya mai karantawa zama jaraba gare su. Ya zama jaraba gare su. Saboda ƙungiyanci ko kuma ce mazhabarsu ba ta yarda da wannan ba. Wato kana cewa to shi addinin musulunci ko sunan manzo Allah dole ta bi abin da mazhaba ke so ko abin da ƙungiya ke so. Wa ya kamata ya bi wani? Abin da mazhaba, abin da sunna ta zo da shi, mazhaba sai ta bar abin da take kai ta bi sunna. Kamar da dukkan shugabannin mazhabobin nan ko kuma waɗanda ake danganta mazhabobin nan zuwa gare su sun faɗa, sun ce duk lokacin da wata sunna ta wani hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Wanda ya saba wani abin da na bata fatawa akai, ku yi jifa da abin da na bata fatawa akai, ku bi sunnar Manzon Allah. Saboda haka shi komai yana bin sunnar Manzon Allah ne. Tamma sai ka ce wani dan mazhabansa ta asubancinsa ko kungiyancinsa ko ɗariƙancinsa sai ya ƙi bi, saboda me? Malamansa da shehunansa da mazhabarsa ba su yarda da wannan ba, ko ƙungiyarsa ba su yarda da wannan ba. Kaga wannan malami da yake karantar da gaskiya din ya zama musu mai jarrabawa, ya zama musu jarrabawa, ya zama musu jarrabawa. Haka za ka samu masu karantarwa. Masu karantarwa nan sun ƙunshi wanda suke karantar da sunna da wanda ba sa karantar da sunna. Amma musamman za mu fi ba da hankali ga masu karantar da sunna, ko mu ce waɗanda suke ikirarin karantar da sunna, wanda suke ikirarin ahlus sunna. Domin ikirari daban, kasancewa ahlus sunna kuma daban. Mutane da yawa ba sa fayyace tsakanin waɗannan abubuwa. Ba ɗaya ba ne ka ce mutum ahlus sunna alhali baya sunna. Ba daidai ba ne. Me in ka ce ahalu da larabci ana nufin mai kaza, mai kaza, wanda yake yin kaza shine ahalinta. To in ka ce ahlus sunna ma'ana wanda yake yin aiki na sunna zalla, banda ba wai kurakure ba, ma muna kurakure duk abin da mun ji mutum na kuskure Allah ya yafe masa. Muna magana wanda da gangan ba bin wani abu na sunna, wannan ba ka kira shi ahlus sunna ba. Yanzu mutane da sun ɗauka cewa in kana ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza shikenan kai ahlus sunna ne. A'a, ba ta ƙungiya ta ahlus sunna. Ahlus sunna kamar yadda Imam Malik ya faɗa ba su da suna, ba su da suna. A ce wannan ga sunan su babu. Kawai bin sunna ɗin nan kowaye shi in dai sunna yake bi sunansa ahlus sunna. In dai sunna yake bi, kuma wanda ba bin sunna yana yin bid'a kowaye shi ko ya kira kansa ahlus sunna shi ɗan bid'a ne. Ya kamata mu fayyace waɗannan abubuwa, mutane su gane bambanci. Domin da yawa mutane suna ruɗuwa da waɗanda suke ɗora kansu ce suna ikirarin su ne ahlus sunna. Ha, ahlus sunna wanda yake sunna shi ne ahlus sunna. Duk wanda ya yi wani abu da ba sunna ba shi ba ahlus sunna ba ne. Akalla dai ko da a cikin wani abun da ya yi na wanda ba sunna ba, shi ba cikin. Saboda haka wasu ahlus sunna ko kuma waɗanda suke ikirarin ahlus sunna ɗin, abubuwan da ke sa yake hana su bin gaskiya, za ka samu wasu saboda me? Saboda ta'assubanci da ƙungiyarsu. Wasu kuma saboda hasada. Akwai waɗanda sun alaƙantu da ƙungiya, sun mannu da ita ta yadda ba abin da za a zo da shi na gaskiya matuƙar ƙungiyarsu ba ta yarda da su ba su karɓa. Wannan suna da ƙungiyanci a cikinsu, yana nan a cikin zukatansu, ya zama jininsu. Irin wannan koya kai da su ba su bi gaskiya ba, sai dai ƙungiyarsu ta yadda da wannan abun. Kaga kenan idan yayi wannan, idan har daga baya ƙungiyarsa ta yadda da wannan abun ya zo ya biya yi don me? Don bin ƙungiya, don bin umarnin ƙungiya. Alhali kuma ba bin umarnin kowa sai Allah da manzansa. To haga shi wannan irin waɗannan mutane masu ƙin bin gaskiya saboda ƙungiyarsu ba ta kai su ma wannan malami da yake karantar da gaskiya ya zama jarabawa gare su. Haka malaman da ko mu ce masu karantarwa, masu ikirarin suna da suke karantar da mutane ko suke kiran mutane zuwa ga addini ko suke wa'azi, sukan ga gaskiya suke bi saboda me? Hasada. Hasada. Sai ce yanzu abin da su yi tunani su ce wannan shine za a bashi wannan sani da ilimi har ya fi ni. Me yaushe ne ma fi ni? Yaushe ya karatu ma? Me ya sani? Shekarunsa nawa ne ma? Kuma yana jin baƙin ciki, ya san cewa fa wannan malamin abin da yake faɗan nan bisa ilimi ne, kuma malami ne, kuma duk abin da yake faɗa gaskiya ne, ya sani, amma ba zai bi ba saboda hasada. Hasada tana hana mutum bin gaskiya.
Kuma ita ce babbar cutar masu karantarwa ta yau. Babbar cutar masu karantarwa ta yau ita ce me? Ita ce hasada. Za su ga abu ɗan uwansu musulmi ya kawo wani abu na jaddada addini waɗanda mutane suka yi sako-sako da shi ko suka yi ma watsi da shi. Kuma sun san cewa abin da yake faɗan nan gaskiya ne, amma ba su bi ba saboda hasada. Hasada tana hana bin mutum ya yi bi shari'a. Me yasa annabi me a gabansa za a zo a ce wai ya masa, ya rusuna masa, ya masa inhina'i? Domin sujada, kamar yadda malamai suka faɗa, sujadan da ake faɗa a nan ba wasu sujada da kai goshi ƙasa ba, ana nufin inhina'i. Yaki saboda hasada, girman kai ta hana shi, girman kai na hasada ta hana shi. Kamar yadda Allah faɗa cikin Qur'ani, wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar kana minal kafirin. Yaki yayi girman kai, ko da man girman kai, dalilin sa girman kai hasada. Domin hasada tana sa mutum girman kan karɓan gaskiya, tana hana shi karɓan gaskiya. To da yawa daga cikin masu karantarwa a yau, a kowane zamani ma, an kaga suna gaba da mai faɗan gaskiya, suna faɗa da shi, suna sukansa, to za ka samu asalinsa shine dalilin mai hasada. Suna ganin cewa bai kamata a ce sun karɓi gaskiya daga bakin wannan mutumin ba, daga bakin wannan malami ba. Ya yi kaɗan su karɓi gaskiya a wurin shi. Kaga ma ya zama su jarabawa, ya zama su jarabawa. Domin wannan a lahira ba su da wani uzuri. Ana yi uzurin lahira. Wani malamin da yake uzurin lafiya ya ce, lahira ce ni wani rena malamin can ne, shi yasa ban karɓi fatawarsa ba, ko shi yasa ban karɓi gaskiyar da ya zo da ita ba. Ka faɗa wa Allah haka ran lahira. Amma mai Allah ya ce wa kuma masu sadiki, ka kasance da masu gaskiya. Duk wanda yake da gaskiya, ko da ɗanka ne wanda kai ka haife shi, ya tashi a gabanka, bai san komai ba har ya san komai, in ya zo ya yi ilimi na addini, ya zo ya gama gaskiya, kar ka yi girman kai, ka karɓa. Zaman ka lafiya karɓan wannan gaskiyar. In karɓa ka kuɓuta. Kuma ba wani kaskanci a cikin karɓan gaskiya ma. Ai kaskanci na cikin bin ƙarya. Kaskanci na cikin bin ƙarya. Domin duk mai bin ƙarya wata sai ya kunyata. Sai ya kunyata. Duk mai bin ƙarya wata sai ya kunyata. Domin ita ƙarya fure take ba ta yaya. Amma ita gaskiya ba ta neman ado. Garau take. Wani ya jahilce ta, wannan wani abu ne daban. Amma kuma wajibi ne ga kowa ya nemi sanin gaskiya kuma ya bi ta. Kamar yadda Shehu Usman Dan Fodio yake faɗa, ya ce neman malamai na Allah, yana ba wa ɗaya daga cikin sarakunan zamaninsa shawara da nasiha kan cewa duk inda ya san akwai wani malami na Allah, malami na Allah ko shine malamin da yake faɗan gaskiya ba tare da mata wani lulluɓi ba, gaskiya kai tsaye ba tare da shayi ko shakkar kowa ba. Wanda yake tsoro shine Allah, shine al'alimu taqi, malami mai tsoron Allah. Shi yake ba wannan sarkin shawara, ya ce duk inda irin wannan malami yake, ka je ka same shi, ka neme shi ka same shi. Duk inda malamin nan irin wannan malami yake, ka neme shi ka same shi. Domin me? Malamai na Allah su ne masu shiryarwa zuwa ga tafarkin gaskiya, zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu a kai. To amma duk wanda ya ce shi saboda yana ganin wannan wanda yake faɗan gaskiyar nan bai kai shi ba, bai ma riga shi fara karatu, kai lokacin da ma yana ya fara karantarwa shi wannan ma yana makaranta, don za ka wannan duk wani shaɗan yakan zo ya sa mutane a cikin zukatansu. Domin shi mai hasada kullum sai ya nemi dalilin da yasa yake hasada, sai ya ba kansa uzuri na hasada.
Shi shaiɗan me ya ce da yaki da yawa da yayi hasara ɗin? Yace halaktahu, halaktani min narin wa khalaqtahu min tin, ko halaktani min tin, ana khairun min, na fi shi, na fi shi alheri. Yace na fi shi alheri. Kuma ma abin da aka halicce ni ma ya fi nashi daraja. Ka gani? Daidai da wanda malamin da zai ce ai na riga shi fara karantarwa. Na riga shi fara karantarwa. Kafin ya gama makaranta ma ina karantarwa. Me ya sani? To amma fa in ka bincika sai ka samu waɗannan masu waɗannan maganganu ba su kawo maka hujja a Ƙur'ani ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ƙarfafa abin da suke kai da cewa ba su karɓi gaskiya ba saboda wannan dalili. Don ka fi mutum, ka riga mutum kawo makaranta ko ka riga shi fara karantarwa, shikenan ka ce wai duk abu in ya zo da abu ba za a karɓa ba ko da gaskiya ne. Wannan ruɗi ne na shaiɗan. Saboda haka malamai masu karantar da gaskiya jarabawa ce ga jama'a. Waye zai bi shi a cikinsu, jarabawa ce ga sarakuna a ga waye zai bi gaskiya a cikinsu, jarabawa ne ga shugabanni a ga waye zai bi gaskiya a cikinsu, kuma jarabawa ce ga masu karantarwa irinsa a ga wa zai bi gaskiyar da yake faɗa. Ko don lahira sai an tambayi kowa akan wannan. Duk wanda saƙo ya ishe masa ya ji ya kuma ya gane gaskiya ne, bai da wani tawili a kai, tawili kuma karɓaɓɓe, to lahira bai da wani uzuri a wajen Allah. Bai da uzuri. Bai da uzuri. Mata a yi taka tsantsan. Kamar da Allah faɗa, wannan rayuwar gaba ɗaya jarabawa ce. Kuma za a jarabe ka a cikin dukiyarka, za a jarabe ka a cikin addininka, za a jarabe ka a cikin alaƙarka da mutane, alaƙarka da ƴan uwa, abokai, da kowa da kowa za a jarabe ka a ciki. Kuma kasuwanci kake, sai an jarabe ka ta wajen da za a ga ko za ka yi almundahana a cikin kasuwancin naka ko ba za ka yi ba, za ka cuci wani ko ba za ka cuta ba, sai an jarabe ka. In aiki kake yi ma sai an jarabe ka. In noma kake ma sai an jarabe ka. Domin dukkan cikin abubuwan akwai hanyoyin da za a jarabe, Allah yake jarraba bayansa a ciki. Amma mafi haɗarin jarrabawa shine wanda za a jarrabe ka akan addininka, akan aƙidarka. Shine mafi haɗari. Kuma shine yawanci yake afka mutane cikin halaka. Shine yawanci yake afka mutane cikin halaka. Saboda haka, ƴan uwana musulmi, rayuwa gaba ɗaya jarabawa ce. Amma duk wata jarabawa da ka sani akwai mafita. Kamar yanzu jarabawan da musulmi suke ciki a duniya baki ɗaya da kuma mu nan ma, jarabawa ce wadda tana da zafi, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da mafita. Ya ba da mafita. Ya ba da mafita. Inda akwai hadisi a cikin hadisin da yake cewa lamarin mumini abun mamaki ne, abun sha'awa ne, abu ne mai ƙayatarwa lamari na mumini. Duk abin da ya samu mumini alheri ne gare shi. Idan sharri ya same shi, alheri ne gare shi. Idan wani abu mai kyau ya same shi, alheri ne gare shi. Ya haka yake zama alheri? Ya ce idan alheri ya same shi sai ya gode wa Allah. Wani abu mai daɗi mai kyau wanda yake so ya same shi sai ya gode wa Allah, sai zama masa alheri. Domin la in shakartum la azidannakum. Yace idan kuma sharri ya same shi sai ya haƙuri, kuma sai ya zama masa alheri. Ba mu samu magani ba? Idan wani abu na da daɗi ya same ka, sai ya gode wa Allah. Wannan godiya da kai sai zama maka alheri, saboda daman akwai umarnin Allah cewa idan kai in yayi maka alheri, in yayi maka alheri ka gode masa.
Idan kuma abu mara daɗi ya same ka ba, sharri kenan, ya ce ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri kuma sai ya zama alheri. Kenan kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita. Kuma wata mafitar ita ce duk abin da muke kai muka samu na sharri, to kullum mu riƙa duba ayyukan da muke yi. Mu riƙa duba ayyukan da muke yi da fuskar ɗa'anmu da ibadanmu. Domin duk musibar ta samu mutum, to fa bima kasabat aydikum. Sai mu duba abin da muke yi. Abubuwan da muke na ɗa'a, mu ƙara yi, mu ninninka, mu tsananta yinsa, mu yawaita yinsa, domin me? Mu ƙara darajarmu a wajen mahalicci. Abubuwan da muke yi na saɓo, mu guje su, mu yi nesa da su, sannan mu yi istighfari, mu nemi gafara a wajen Allah, mu tuba, mu koma ga Allah. Ba abin da yake warware matsalar da musulmi ke ciki kamar tuba da komawa ga Allah. Tuba da abin da kake yi ka koma ga Allah. Kamar yadda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, wanda yake cewa, idan kuka yi ciniki da riba, kuka fifita rayuwar duniya, kuka bar kira zuwa, kuka bar jihadi, kuka mai da hankali kan noma da kiwo kawai, wato neman dukiya ta duniya. Allah ya ce to Allah zai ɗora muku waɗansu shugabanni, zai ɗora muku waɗansu mutane, zai ɗora maƙiyanku a kanku, zai ɗora maƙiyanku a kanku, zai ɗora maƙiyanku a kanku. To amma ya za mu yi mu tsira daga wannan? Ya za mu yi mu kuɓutar da kanmu daga wannan? Shine ƙarshen hadisi yake cewa kuma Allah ba zai ɗaga wannan kaskanci a kanku ba. Kaskanci shine duk wanda maƙiyinka ya zo ya danne ka, ya zo ya kaskantar da kai. To ta za a ɗaga wannan kaskanci? Shine ce hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma kan addininku. Koma kan addini kuma ga musulmi shine na ɗaya tsananta ɗa'a, na biyu ya daina abun da yake na saɓo, ya rage ko ya daina baki ɗaya. Dole mutum ya yi niyya, ya yi nadama, mu tuba, mu koma ga Allah, mu yi yawan istighfari, mu yi ta yawan ayyukan ɗa'a, kuma mu yi haƙuri. Idan mun yi haka, to Allah zai dawo mana da izzar mu ta musulunci. Domin musulmi mutum ne mai izza. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Izza tana ga mu'minai, tana ga manzo Allah da madaukin sarki. Saboda haka sai mun koma ga addininmu. Sai mun koma ga addininmu. Mu kyautata alaƙarmu da Allah. Kyautata alaƙarmu da Allah. Duk abin da muke yi, mu san cewa Allah yana ganin mu, kuma ana rubutawa, kuma za a tambaye mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa a cikin mu nan makiwaci ne, kuma za a tambaye mu. Kyautata alaƙarmu da iyalanmu, mu koya musu addini, su tashi cikin addini, su tashi cikin ɗa'a wa Allah. Abubuwan da ake na saɓo a gidajenmu, mu yi ƙoƙari mu kawar da su. Da mutane da yawa za ka ga cewa an kaje gidajensu, gidajensu ba daɗi gani. Ba sa tare, ya musulmi sun lalace. Da yawa daga cikin sun lalace saboda me? Rashin tarbiyya. Su ne sace-sace, su ne shaye-shaye. Duk al'ummar da matasan cikinta, 'yan cikinta suka zama Shaye-shaye shine abin da ya yawaita a ciki, to wannan ba ta da makoma mai kyau. Shi yasa kuke gani ko da ƙasashen kafirai, babban yaƙin da suke shine yaƙi da kayan maye, shaye-shaye. Amma yanzu abin ya yi yawa a tsakaninmu. Yara sai ga yara ƙanana shekara 10 ba, shaye-shaye ya lalata su, ya lalata rayuwarsu. Saboda haka tashi ma ba su addini ba. Ba su addini ba, ba sa zuwa wajen karantarwa. Iyayensu ma ba sa zuwa ballantana su. Sai ka samu irin su ne iyayen da su suke faɗa da masu addini. Suna faɗa da masu addini. Saboda me? Saboda ba su san shi ba. Ba su tashi a ciki ba. Ba a yi musu tarbiyya ta addini ba. Sun shiga matsala. ‘Ya'yanmu da matanmu da ‘yan uwanmu duka jarabawa ce gare mu. Jarabawa ce gare mu. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Fitina. Fitina ce. Ma'ana jarabawa ce gare mu. An baka ‘ya'ya, Allah ya ba albarkace ka da ‘ya'ya maza ko mata ko maza da mata. Jarabawa ce. A ga yadda ya za ka tayar da su, ya za ka yi tarbiyyar su. Za ka bar su lalace, su zama matsala gare ka da kuma sauran al'umma, ko kuma za ka tada su bisa tarbiyya ta musulunci su zama alheri gare ka da kuma sauran al'umma. Sai idan ka tada ɗanka ko ‘yarka bisa hanya ta musulunci da tarbiyya ta musulunci, za su zama alheri gare ka ko da bayan ka mutu. Kai da manzo Allah ya ce awaladun salih, yana cikin abubuwa guda uku. Wani idan mutum ya mutu, za a riƙa ladan zai riƙa zuwa fayil ɗinsa, ana ƙara darajarsa. Daga ciki akwai ɗa salihi ko ‘ya saliha, wadda za ta yi maka addu'a ko zai maka addu'a kullum ya yi sallah. Kullum ka yi sallah, matsayinka na ɗa na gari, ka yi wa babanka addu'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ji kansu, Allah ka musu gafara, Allah ka musu rahama. To in ka samu ɗa na gari, kullum zai maka wannan addu'a ko bayan mutuwanka. Ko yaushe sallah a sujada ka ta ƙarshe ko kuma bayan tahiya da salatin manzo Allah da waɗannan abubuwan da addu'o'in da za a yi, Allahumma inna zikirka, sai ka yi wa iyayenka addu'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina wal muslimat a ƙarshe. Kai haka ladan ko bayan mutuwansa zai riƙa zuwa wurin shi. To amma wannan duk ba zai samu ba ga yara. Ina yaron da yake shaye-shaye, ta zai tura wannan? Yaron da baya sallah ma, baya ma sallah, bai ma koyi ta ba, ba koya masa ba. Saboda haka shi bai san ma wannan addu'a ma, bai ma san yadda zai yi wannan ta yi maka. Haka yin wannan ai asara ce, ya zama ka fitina, ya zama ka fitina. Saboda haka, ‘yan uwana musulmi, rayuwarmu gaba ɗaya jarabawa ce. Kuma ana jarabawa, babbar jarabawanka shine a ce ga malami ya faɗa maka gaskiya ka ƙi bi. Kamar yadda babban jarabawan al'umma baki ɗaya shine a ce ga annabi ya zo da gaskiya mutane sun ƙi bi. To jarabawa ce babba gare su. Su kuma malamai magada annabawa ne. Idan suka faɗi gaskiya, wajibi ne a kai ka bi shi, ko da ba ka son yadda ya faɗa, ko da ba ka son shekarunsa, ko da baka yarda da iliminsa ba, ko yaya, matuƙar dai abin da ya faɗa nan gaskiya ne, to magana cewa ma sai ka baka da zaɓi, baka da zaɓi. Me ya rage maka? Bi. Domin malamin Allah baya ce maka yi kaza sai ya ce maka Allah ne ya ce. Baya ce maka yi kaza sai ya ce maka manzon Allah ne ya ce. Baya ce maka ka bar kaza sai ya ce Allah ne ya ce ka bari. Baya ce maka yi kaza sai ya ce maka manzon Allah ne ya ce ka bari. Wannan ita ce alamar malamin sunna. Malamin sunna shi kullum yana faɗan abin da Allah da manzon suka ce ai ne. Amma za ka samu malaman bid'a su ba haka suke tafiya ba. In sun kawo maka magana, sun kawo magana, sun ce maka shehi wane ya ce, Ko kuma a mazhaba kaza an ci, ba su kama maka aya da hadisi ba. Amma ahlul hadith su ne ahlus sunna, su suna tafiya ne bisa hujja. Komai suka kawo akwai hujja. Na ce maka Allah ne ya ce, kuma zala ne ya faɗa bisa kuma fahimtar magabata. A fahimtar tsagoran kansu ba, bisa fahimtar magabata. Saboda haka yawan musulmi dole ne mu tsananta addu'o'i. Addu'a'u huwal ibada. Mu tsananta addu'o'i. Ba mafita ga musulmi da ya wuce koma ga Allah da roƙonsa da neman gafararsa. Mu koma ga Allah, mu roƙe shi. Allah maji roƙo ne. Kuma duk abin da za mu nema, mu nema a wurin shi. Kada mu dogara ga kowa. Ba wanda zai iya maka komai a duniyan nan sai Allah. In ka shiga musiba, ba wanda zai fitar da kai sai Allah. In ka shiga bala'i, ba mai fitar da kai sai Allah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake za su alta. Da farko ce ihfazillah ya fazka. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah. Ma'ana ka yi da'a wa Allah da manzonsa. Abinda Allah da manzonsa suka ce ka yi, ka yi. Abinda suka ce ka bari, ka bari. Shine ihfazillah. Ka kiyaye dokokin Allah ya hafazka, Allah zai kiyaye kai, kai ma zai kare ka. Yace wa idza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa, zaka roƙi wani abu, kana buƙata, kana buƙata zaka roƙa, fas'alillah, ka roƙi Allah. Komai da komai na waye? Allah ma faɗa. Tabarakallazi biyadihil mulk, komai da komai yana nasa, mulkin Allah ne, komai na Allah ne. Da dukiyar da kake ta nema, ko sarauta kake nema, ko mulki kake nema, ko me kake nema duniya nan yana hannun waye? Yana hannun Allah. Saboda haka manzon ke cewa wa idza sa'alta fas'alillah. In dai zaka yi roƙo, to ka roƙi Allah. Kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah. Don ba wanda yake mallakan komai. Akwai wani waƙe ma cewa, yake cewa in Allah ya baka a baka, in hana ka ba mai baka. Gaskiya ya faɗa. Tunda yake Allah ne mai komai da kowa, wa ya kamata ka, zaka je ka roƙi mutumin da bai da shi? Ko ka roƙi wani, ka je ka kai bukatan ka wajen da ba zai iya biya maka buƙata ba. Amma ga tabbas Allah da ya halicce ka, shi ce shi yake da komai da komai. In zaka roƙa, manzo Allah ce in zaka roƙa ka roƙe shi. Allah sa ta sallah. Wa idza sta'anta, manzo Allah ce idan har zaka nemi agaji, ka shiga wata musiba, ka shiga wani bala'i, ka nemi agaji, ce to kar ka nemi agajin kowa, fasta'in billah. Ka nemi agajin Allah kawai. Agajin Allah. Saɓanin yadda 'yan bidiya suke, su idan sun shiga musiba ba sa koma ga Allah. Sai su koma ga shehunansu ko waliyan da suka naɗa. Waɗansu ma matattu suna cikin kabari sai su roƙe su. Wasu a gunsu su darajansu ya kai a roƙe su. Wato akwai da abu da 'yan bidiya ma suke wani mutane ba su lura ba. Su a wurin 'yan bidiya girmama annabawa ko manzanni shi ne ka kai su matsayin Allah. Su a gunsu shi ne girmamawa. Ka kai su matsayin Allah, wato ka kai su matsayin yin abin da Allah ne kaɗai yake da ikon yi. Tun baka yi haka ba gunsu su baka girmama annabawa. Ha, yanzu batun roƙo da ake magana, an ce kada roƙi kowa har annabawa har manzo Allah, ko ba ka faɗa ba? Suna ganin wai wannan bai dace ba. Me yasa ganin bai dace ba? Saboda ba kai manzo Allah darajar Allah ba. A ce shi ma zai iya baka abin da ke buƙata. Haka su a wurin su kawai girmama annabawa kamar yadda sun yi shine ka kai su matsayin abin da Allah yake, ka ba su aikin Allah, su ma za su iya yin aikin Allah. To wannan su a wurin su shine girmamawa a gurin bid'a. Alhali laisa kamithlihi shay. Allah bai da kini, bai da kama, bai da wani abin da zaka ce daidai yake da Allah. Zaka iya roƙonsa kamar zaka roƙi Allah, babu shi. To amma su a gunsu haka ne.
Amma a gun wanda ya san addini, ba haɗa Allah da wani ta ko'ina, laisa ka mithlihi shay, ko ta ina ba haɗa Allah da wani. Abubuwan da Allah yake yi ba wanda zai iya yi sai shi. Ba mai arzutawa, ba mai talautawa, ba mai rayawa, ba mai kashewa sai Allah. Saboda haka idan kana da buƙata, ka kai buƙatar ka wajen Allah. Idan ka shiga hali na matsi, to kada ka nemi agajin kowa sai agajin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce ka, wanda shi yake da ikon ya fidda ka daga cikin halin da ke ciki. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kuma ka sani, kamar da hadisin ya ci gaba, ya ce da duk duniyar nan gaba ɗaya za su taru, gabaki ɗayansu, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, a kan su amfanar da kai da wani abu. Dukansu ba su taru da dukiyarsu, suna da dukiya, suna da mulki, suna da duka, su taru, maza da mata, su taru akan za su amfanar da kai. Ya ce la yanfa'uka bi shay, ba su amfanar da kai da komai ba, illa ma kataba Allahu lak, sai abin da Allah ya kaddara za ka samu. Wannan kuma ba su suka samu maka ba, Allah ne ya samar maka. Abin da Allah ya kaddara ka samu ɗin nan shine za ka samu. Amma abin da suka yi ƙoƙarin su samu maka nan ba su iya samu maka ba, dukkan su ba su samu maka ba. Haka nan da za su taru ala an yanfa'uka bi shay, ala an yadurruka bi shay, su cutar da kai. Ce duk duniya, maza da mata, yara da manya, sarakuna da talakawa da shugabanni da mabiya, duka su taru akan za su cutar da kai. Ba su cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya kaddara maka. Ba su cutar da kai ba sai abin da Allah ya kaddara maka zai same ka. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Wannan fassara ce ta wannan aya, cewa abin da ba su yi maka komai ba saboda Allah ya kaddara maka ya same ka. To duk wanda yake da wannan imani ya san cewa Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai arzurtawa, shine mai talautawa. Kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah zai fitine mu. Allah, kamar yadda muka da fari ma, duk rayuwa fitina ce. Fitina muna nufin jarrabawa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa zai yi kyakkyawan aiki? Wa zai yi kyakkyawan aiki? Allah kai ma musulmi, in aka tuna huɗuba da aka yi na yin makonni 2 suka wuce, ai magana kan kaddara da ƙaza'i. Mutum ya yi imani da wannan, ya suka fahimci abin, ya huta. Imani da kaddara yana hutar da mutum, cewa duk abin da ya same ka san Allah ne ya kaddara maka. In ka samu alheri ne Allah ya kaddara za ka same shi, in sharri ya same ka Allah ya kaddara zai same ka. Allah ya kaddara zai same ka. Don kai imani da wannan, wace damuwa za ka samu? Wace damuwa za ka samu? Kai imani da Allah, kai imani da kaddara. Kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana. Duk abin da ya same ka Allah ne ya kaddara. Haka za ka cewa mutane da yawa bayan Allah, idan wani abu na mummuna same su, ƙara musu nutsuwa ma yake, ƙara musu nutsuwa yake. Kaga mutane suna damuwa, amma su ba su damu ba. Saboda mai imanin su ya da ƙarfi game da kaddara, ya fi na sauran gama garin mutane. Yanzu ku duba Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Kusan an ɗaure shi ba iyaka a zamaninsa. Ƙarshen ta ma a cikin kurkuku ya rasu. Almajirinsa Shaykhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa Su da suke waje, shi yana kurkuku, su suna waje ba sa kurkuku. Amma idan hayaniyar duniya, matsin duniya, matsatsin rayuwa na duniya ya dame su, in suna so su samu ɗan kwanciyar hankali, sai suka masa ziyara a kurkuku. Ce idan suka je, saboda karat wa'azin da yake musu da tunatar da su da yake musu game da addini, kafin su bar wurin duk damuwarsu ta tafi a zukatansu. Shi bai na kurkuku ba, na kurkuku, amma shi ya kai baya ma baya da wata damuwa ma, har ya kai ma yana yaye waɗansu mutane damuwa na kurkuku. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, malamai jininsa ne yake faɗa ne ce inda wanda ta dame mu, kunci ya dame mu, mun rasa abin da muke ciki, sai mu kai masa ziyara. Muka je muka kai masa ziyara. To shi da malami na Allah kullum ka same shi, za ga yana magana ne akan addini, ina koya maka me kaza, me kaza, kamar kaza, ina faɗa maka wani addini. Yace kafin su bar wurin, ina sai ga abin da suke damuwa ya tafi a zukatansu, sai su dawo cikin gari lami lafiya. Za ka samu in dai Allah maka muwafaka, ya maka ni'ima ta imani mai ƙarfi ta ƙaddara, to wallahi za ka samu sauƙin rayuwa. Rayuwarka za ta yi sauƙi. Za ka san cewa duk abin da ya same ka Allah ya ƙaddara, ba yadda zai iya kauce. Duk abin da kuma ya same ka ba ka same shi ba, da mai ƙaddara za ka sai same ka ba. Wa'lam annahu anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun liyusibuk. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka sani cewa duk abin da ya same ka daman ba zai kuskure ka ba. Daman kuma duk kuma abin da ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Akwai wani bawan Allah, shi ba malami ba ne, amma dai wata magana da yayi tana da hujja to nazar mai kyau. Yake cewa ita rayuwar duniyar nan baki ɗaya kamar wani misali fa yake bayarwa, ce kamar wata drama ce, ko wani taro ne, ko wani aiki ne da aka yi aka naɗe a cikin bidiyo. An gane ko? Kamar a ce alal misali an gayyaci mutane zuwa gina masallaci, aka tattaru, aka zo aka fara ginawa, ga masu ɗaukan block, ga masu siminti, kwaɓa siminti, ga masu gini, ga masu kawo ruwa, duk ana yi, amma na ɗauka kan bidiyo, ana naɗa kamar yadda ake naɗa wannan karatu. Ba za a naɗa karatun nan ba, a naɗe shi ba ya shiga cikin bidiyo ba. Yanzu da Allah akwai abin da zai canza abin da ya shiga cikin bidiyon nan? Alal misali abin da bai faru a nan ba a yanzu za a iya sa shi a ciki? Zai yiwu ba. Yace to kamar da ya sha yadda yake faɗa, ce rayuwar kamar haka take, an riga an tsara komai, ma'ana an rubuta komai, duk abin da zai faru tun farkonta har ƙarshenta a yana na a ajiye, kamar yadda ake ɗaukar abu a bidiyo a ajiye. Duk lokacin da ka zo ka sa, za ka samu abin da ya faru ne shi zai faru, ba zai canza ba. To kuma haka ne, shi ne ma ake komai Allah ya ƙaddara komai da komai. Abin da ya rage gare mu shi yasa yana daga cikin shika-shikai na me? Na imani guda shida. Ko? Shika-shikan imani guda shida ne ko? Al-imani billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Yasa aka sa imani da ƙaddara yana daga cikin rukunai na imani. Saboda in baka da imani da ƙaddara, wanda ma bai da imani da ƙaddara ma ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne. To imani da ƙaddara yakan kawo mutum abin nan sanyin zuciya. In wani abu ya faru wanda ransa baya so, ya san cewa Allah ne ya ƙaddara. Me ya kamata ya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kurum. Duk abin da ya same ka. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce ka kara da cewa Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Shikenan. Ka mai da lamari zuwa ga Allah, kuma ka roki Allah Ya sauya maka da mafi alheri. Domin kuma yana hannun Allah. Kuma yana hannun Allah. In ka roƙe shi, ud'uni astajib lakum, Allah yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Allah maji roƙo ne. Musamman mutum ya kai wani hali na bango na ƙarshe na cikin matsi, Allah fi karɓar addu'arsa. In matsi ya matsi ya matsi ya matsi ya kai har bango, to Allah fi karɓar addu'an wanda ya kai wannan matsayin. A cikin tarihin magabata ko wata mace da ta zo ta samu wani malami ta ce masa, malam, ɗana ya ɓata, ka taimake ni da addu'a. Sai ce ki je ki roƙi Allah, zai ki roƙi Allah, Allah zai dawo da shi. Ta je ta yi roƙo, ta yi roƙo, ta yi roƙo, bai yaro bai dawo ba. Bayan kwana biyu ta zo ta ce, malam, har yanzu yaron nan bai dawo ba. Ce ki je ki ci gaba da roƙo, ci gaba da roƙon Allah. Ta koma ta yi kwanaki tana kullum tana bin hanyoyi na lokacin karɓar addu'a. Bayan tsakanin kiran sallah da iƙama ko a sujada talatarin dare duk tana yi. Bayan kowace sallah, cikin kowace sallah tana addu'a. Ina ta dawo wajen malamin ta ce, malam, har yanzu fa yaron nan bai dawo ba. Ina ta ce mata ki haƙuri ki je ki addu'a. Sai ta ce Allah, sai ta ce ni na kai makura, na kai makura. Ce kin kai makura? Ya ce kin kai makura? Ya ce to yanzu ki je ki addu'a. Tana koma tana addu'a sai Allah ya dawo mata ɗanta. Me ta kai makura, ta zama almutar, ta kai wannan matsayin da Allah idan ka kai wannan matsayin na matsi kai roƙon shi zai amsa maka. Dan waɗansu mutane suna da gaggawa, gaggawa. Amma ka roƙi Allah, kar ka ce wai ka roƙi Allah sai lokacin da kake so zaka ga abun. A'a, Allah yana da tsarinsa. Ba sa Allah ya komai, Allah yana abin da ya ga dama, yana da lokaci, yana da tsari. Kar ka ce ni na roƙi Allah ga lokacin da nake so a biya buƙata, ko kuma ga lokacin da nake tsammanin sa biya buƙata. A'a. Kuma kar ka ɗauka cewa kai ga hanyar da kake so Allah ya yi wannan abu. Al misali, wani yana zaluntan ka, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah kawai ya maka maganinsa. Amma kar ka ce Allah ka yi masa kaza. Ba ruwanka da yadda Allah zai da shi. In ka ce Allah ka yi da shi yadda ka ga dama, ka kare masa sharri, shikenan. Allah ya san yadda zai kama shi. Ba gaggawa a ciki. Allah ya san yadda zai kama shi. Allah da hanyoyi birjik na kama mutane. Yana da hanyoyi birjik. Saboda haka mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Allah miji roƙo ne, kada mu yi gaggawa, kada mu yi sauri. Allah ya san halin da muke ciki, Allah ya san abin da muke roƙonsa, Allah kuma ya san yadda zai yi da makiyansa. Domin kowa da kowa, duk mai gaskiya, duk mai son gaskiya ya san cewa abin da ake yi na da'awa a wannan masallaci da'awa ce don Allah. Kira ne zuwa ga Allah. Ba a kira zuwa ga wani shehi, ba a kira zuwa ga wata ƙungiya, ba a kira zuwa ga wata mazhaba. Ana kira ne zuwa ga Allah da manzansa kurum. Allah kuma ya sani, duk mai son gaskiya kuma ya sani. Ba wanda zai zo ya ce maka yau gashi mun zo muna kira zuwa ga bin wata mazhaba, babu wanda zai faɗa maka wannan. Ko kuma zuwa ga bin wata ƙungiya, ba wanda zai faɗa maka wannan. Ko wata ɗariƙa, ko wace iri, ko ta Shi'a, ko Tijjaniya, ko Kadiriya, ko Hanbaliya, ko abin nan Halutiya da dai makamantan waɗannan, babu. Muna kira zuwa ga Allah, tsakani da Allah, kuma bisa fahimtar magabata. Tunda ka haka ake kira, Allah ya sani. Duk mai sharri, mai sharri ko mai zai laƙana mana na suna ko ya ɗora mana suna, Allah ya sani. Kuma sa wa mutane sunan naki wanda ba su suka sa kansu ba ko ba sunansu ba ne, wannan abu ne ba sabon abu ba ga a cikin addinin musulunci. Annabawa ma an sa musu sunaye, an sa musu sunaye, munanan sunaye. An ce musu matsafa ne, an ce musu mahaukata ne, an ce musu mawaƙa ne. Manzo Allah ba faɗa masa ba.
Haka sa mutum wani suna mummuna, wannan ba ne shi wannan mutum mummuna ba. A yanzu ku ɗauka yadda yan bidiya suke kiran masu riko da sunna, me zai kiransu? Wahabiyawa. Ko ba wahabiyawa suke kiransu ba? Kamar shi ita kalmar kanta wahabiyawa nan, waye su wanda suke bin suna sun taɓa cewa kansu wahabiya ne? Su yan dariƙa ba sa cewa su kansu yan Tijjaniya ne, mu tijjanawa ne, mu yan ƙungiyar kaza ce, izala ce, mu yan shi'a ne, ba sa faɗa. An su suna son sunan ma, su ka sa kansu, kuma suna so. Amma ka ɗauki suna ka ɗora mutumin da bai sa wa kansa ba, kuma ya ce bai san ma da wani abu ma kai da ka ɗora masa, ta kai ka zama zalimi, ka zama zalimi, ka zama zalimi. Za ka ɗora mutum sunan da bai sani ba, kuma ya ce baya so ma. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa ismu suq ba'da iman. Allah ya hana ka lakaba mutum wani suna wanda shi ba sunansa ba ne, shi bai kira kansa da wannan ba, ko suna bai da ma asali. Me wahabiyanci? Daga Wahab ne fa, Abdul Wahab ko ba Abdul Wahab ba ne? Shi ainihin sa sunansa ma shi wannan Muhammad ne, ba ma Abdul Wahab ba ne. Muhammad bin Abdul Wahab muna ke danganta ga shi, ba sunansa ba Abdul Wahab ba ne, babansa ne Abdul Wahab, babansa ne Abdul Wahab. Saboda haka shi sunansa Muhammad bin Abdul Wahab. Sai suka ɗauki Wahab sai suka sa wahabiyanci. Wahab din sunan waye ne? Al-Wahab sunan waye? Ba sunan Allah ba ne? To ka sa mutum sunan Allah shine kuma wani abun nan, abun aibantawa, wahabiyawa. Ka ji wannan suna na hayaniya. To Allah dai Al-Wahhab muna roƙon shi, muna roƙon Al-Wahhab Allah ya raba mu da sharrinsu, Allah ya mayar musu da sharrinsu a kansu. Duk wanda yake nufin wannan da'awa, duk wanda yake nufin malaminmu, duk wanda yake nufin musulunci da sharri, Allah ka mayar masa da sharrinsa. Allah musu da sharrinsu a kansu, da makircinsu a kansu. Allahumma ka isar mana su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma kfinahum bima shi'it. Allahumma kfinahum bima shi'it. Allah ka isar mana da yadda ka ga dama. Mu ba mu da iko mu ce ga yadda za ka yi, ba mu da iko mu ce ga lokacin da za ka yi, mu dai mun kai kukanmu zuwa gare ka. Ilaika nashku hammana wa ilaika nashku ghammana wa ilaika nashku basana wa ilaika nashku huznana. Allah mujire ko. Allahumma ajib du'ana. Allahumma la tarudda alaina du'ana. Allahumma la taruddana khaibin wa la taruddana khasirin wa la taruddana nadimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah mun tuba, mun yi nadama, mun yi kuskure, ba ma neman komai a wajen kowa sai kai. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ma bauta wa kowa, ba ma neman taimakon kowa sai Allah. Shi kaɗai shine mai kowa mai komai. A kafin mu shiga na abun, akwai mai ɗan wata magana ko tambaya ko kuma wani comment kafin mu shiga larabci ɗin? Ba zuwa ɗaya ba ne, ai zuwa ɗaya ne. Eh, to in da akwai wani mai ɗan bayani ya yi mana, sai mu ta babu kuma sai mu je larabci. Na malam, bismillah malam. Bismillah.
Challenge iri-iri na wulaƙanci da kuma tsawa da sauransu a wajen wasu daga wanda suke ganin cewa ya kamata ma a ce da mu bari koyar da addini a firamare wallahi. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Duk wanda yake Allah ne ya ce mu roƙe shi ya amsa mana. To Allah mu tsaya mu raba dare ɗan uwa musulmi, mu rage bacci, mu roƙi Allah, musamman sulusun ƙarshe na dare. Allah ya mana maganin masu gina ma addinin musulunci ko ina suke, Allah karya su. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na mala.
Ya ba da shawara ya kamata mu sake koma yin alƙunutu yadda dai aka roƙi aka yi shi.
To, ana ba da shawarar wai a koma yin alkunutu. Insha Allah za mu duba wannan dama. Na'am. Alhamdulillah. In alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، نحن في ابتلاء واختبار وامتحان، ولكن ليس هذا غريب، ليس هذا غريب، لأن الله تبارك وتعالى قال: إنما خلق الجن والإنس ليبتليهم ويختبرهم، فيتبين المؤمن من الكافر، كما قال تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأغلب الخلق في غفلة عن هذا، وقليل من يفطن أنه مبتلى حال الصحة والمرض والغنى والفقر وإلى غير ذلك من الأحوال. فالعبد يعيش في ابتلاء دائم في سائر أوقاته وأحواله من ضراء أو سراء أو طاعة أو معصية. فالمطلوب منه أن يصبر في الضراء ويشكر في السراء، ويجتهد في الطاعات ويحمد الله عندها ويستمر عليها ويزيد فيها، ويجتنب المعاصي ويسارع إلى التوبة منها ويندم ويعزم على عدم العودة إليها مع الحرص على استبدالها بطاعة. فالمؤمنون يبتلون بقدر درجاتهم، كما جاء في الحديث: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال صلى الله عليه وسلم في رواية أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عظم الجزاء من عظم البلاء، وإذا أحب الله قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. رواه الترمذي وابن ماجه في صحيح الجامع. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله القائل: أم حسبتم أن مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. والصلاة والسلام على الداعي إلى ربه على بصيرة وعلى آله وصحبه وعلى معلم الناس الخير من العلماء والدعاة السائرين على هديه وطريقته. أيها الإخوة، من رفق الرحمن وإحسانه على عباده المؤمنين أن أرشدهم إلى وسائل الفرج والمخرج من الفتن والبلايا في آيات كثيرة في القرآن الكريم، منها: وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال جل وعلا: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. إذن فالمطلوب من المؤمن الصبر في الضراء والشكر في السراء، كما حتى الحديث عن صهيب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إذا أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإذا أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز المسلمين الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا وأنت إلهنا وأنت معبودنا وأنت إمادنا وأنت سندنا، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الرازق من المرزوقين، حسبنا الله وكفى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، أكرمنا بكرامة الإسلام. يا عليم يا حي يا قيوم، يا بر يا رحيم، يا عليم يا حليم، يا علي يا عظيم. اللهم إليك نشكو همنا وإليك نشكو غمنا وإليك نشكو بطنا. اللهم إنا نسألك الخير كله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا ندعوك دعاء المضطر، اللهم أجب دعاءنا. اللهم لا ترد علينا دعاءنا، ولا تردنا خائبين، ولا تردنا نادمين، ولا تردنا خاسرين. يرحمكم الله، أقيموا إلى الصلاة.